Jarumar fina-finan Hausa ta Kannywood Fati Keke ta bayyana cewa ta fuskanci gori daban-daban da ƙalubale iri-iri a wajen mijinta na biyu da har ya kawo ga mutuwan aurenta da mijinta, wanda har ya sanadiyar kwashe kayanta zuwa wajen iyayenta a Kaduna. Jaruman dai ta ƙara da cewa ta so zaman aure amma Allah bai yi ba, Allah kuma ya albarkaci auren su da yara biyu, Ahmad da Yasmin. La'akari da rikicin da ke tsakanin jarumai Ali Nuhu da Adam A. Zango, fitaccen mawaƙi Nura M. Inuwa ya yi fashin baki kan lamarin. Gabar da ke tsakanin jaruman masana'antar Kannywood da har yanzu ya ƙi lafawa, inda mabiyansu sun ci gaba da yi ma juna kalaman ɓatanci a shafukan sada zumunta. Ganin irin illar da yin hakan zai jawo wa mabiyansu, musamman ƙananan jarumai, mawaƙin ya shawarci jaruman da su kawo ƙarshen gabar da ya ƙi cinyewa. Mawaƙin Nura M. Inuwa dai ya bayyana rashin jin daɗin wannan al'amarin a shafin sadarwarsa ta Instagram, ya ƙara da cewa duk da cewa jaruman sun sulhunta tsakaninsu a kwanakin baya, rikicin nasu bai lafa ba. Cibiyar da ke sa ido kan cutar kanjamau ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta karrama uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari da muƙamin jakadanci ta musamman domin rage yaɗuwar cutar tsakanin uwa zuwa ga yara ta hanyar haihuwa. Uwar gidan shugaban ƙasa ta samu wannan matsayin ne bisa ga rawar da take takawa wajen bayar da gudunmawa ga mata da yara marasa galihu. Da sabon matsayin, Aisha Buhari za ta goyi bayan wayar da kan al'umma kan yaɗuwar cutar kanjamau tsakanin iyaye mata da yaransu da kuma hanyoyin da za a bi wajen magance yaɗuwar cutar. Aisha Ahmed, 'yar asalin jihar Niger, ta zama mace ta farko mai ƙarancin shekaru da za ta yi aikin mataimakin gwamnan babban bankin CBN. Aisha Ahmed mai shekaru 42 a duniya ta ƙware a fannin ilimin kuɗi kuma sama da shekara 20 take aiki a fannin. Aisha Ahmed tana da yara biyu tare da mijinta Brigadier Abdullahi Ahmed mai ritaya.